Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija ta Autar Soyayya. Muna cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Hafsat Muhammad Arabi, wato Mimskin. A episode ya gabata mun tsaya ne inda aka kai Faruk asibiti a yayin da Ayyan ya sha alwashin sai ya binciko wanda ya cutar da abokin nasa. Can kuma ɓangaren mahaifin Ayyan an sanar da shi cewa sai an kawo security akan ciwon da ke damun Faruk. A yayin da kuma yake ƙoƙarin ƙulla wata almundahana tare da likitan. Shi kuma mijin ya Aisha ya saka Asiya a tsaka mai wuya yayin tafiyar tasa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Sannan ina so ka yi ƙoƙari kar ka saka police cikin wannan lamarin don ban son yarana su shiga cikin damuwa kan abin da ba su ji ba ba su gani ba, so ka adana ma. Mamaki ne ƙarara kan fuskar doctor, amma sai ya dake ya ce, "To Allah ya kyauta, ba komi, yadda kake so ɗin za a yi, amma ban buƙatar komai." Daddy ya yi da doctor ya faɗi buƙatarsa, amma sam doctor ya ƙi, ya ce bai buƙatar komai a gare shi. "Malam, daga ina, wa kake nema?" Kallon mai tambayar nashi yayi da mamaki yana murmushi. "Nafisat, kar dai ki ce baki gane ni ba." Mamaki ta ji jin muryarsa da yadda ya ƙi kama sunanta. "You got to be kidding, mai kambu farin wata sha kallo, ba dai Harun da na sani ba ne?" Washe baki ya kuma yana kallonta sama da ƙasa. "Wow, gaskiya kin sauya duka kamar ba ke ba." Kallon mai tambayar nashi yayi da mamaki yana murmushi. "Nafisat, kar dai ki ce baki gane ni ba." "Malam, in ka gama hirar ka bani guri, layina ne yanzu, na ga ba aiki ka zo nema ba." Ta yi tsaki cike da ɓacin rai. Nafisa ta kalla gun da saurayin ke magana ta yi tsaki. "Ka je, an rufe interview yau, sai wani lokacin." Tashi saurayin ya yi, dama haka kuke, in kun ga wanda kuka sani ku bashi." Nan dai aka kusa cacar baki, sai da ta kira security suka fitar mata da shi a gun. Inda ita da Harun suka fice gun cin abinci don hirar yaushe gamo. "Wow, look at this," ya faɗa yana kallon ƙirjinta. Murmushi ta yi tare da nuna shi da yatsa. "Oh Allah, lallai baka sauya hali ba sam, Harun." Dariya su duka suka yi. "But ina matarka? Na ji an ce ‘yar ƙauye ka aura. Ni na yi mamaki, guy like you." Girgiza kai tare da ɗan taɓa ƙeyarsa. "Wa ya gaya miki?" Murmushi ta yi tare da yarfar da hannunta. Harun kenan, zancen duniya bai ɓuya ai, bare waye bai san waye kai a makaranta ba. So it's obvious a bincika ya life ɗinka ya ƙare. Murmushi ya yi zai yi magana wayan shi ta yi ringing. Zaro ido ta yi waje ganin mai kiran nata. "Oh shit, wallahi na manta tana office. Ganin ka ya sa na fito da sauri." Cike da mamaki yake kallonta. "Wai zancen wa kike?" Kallonsa ta yi tare da ɗaukar wayar ba tare da ta bashi amsa ba. "Hello," ta faɗa. Murya sanye. Shiru ta yi na wasu lokuta tana sauraron bala'in da Aliya ke zuga mata. Duk jikinta rawa yake, kallonta yake cike da mamakin wanda ya sa ta shiga cikin wannan yanayin take. "Sorry ma, yes, I will be there." Kan ta ƙarasa an katse wayar. "Oh no, Aliya," ta faɗa tana riƙe kanta. "Wai ke da waye? Ban fahimci yanayin nan da kika shiga ba. One time ba." Kallonsa ta yi tare da tashi. "Zaka san wace ce tun da ka zo already," ta ƙarasa faɗa tana sa wayoyinta a jaka. Tashi yayi shi ma. "Please, waye?" Murmushi ce tana kallon shi. "Aliya, our CEO." Murmushi ya tab. To sai a ji tsoronta just like that? Nuna mana pic ɗinta na gani. Kaga, ka je masaukinka, gobe in ka zo za ka ganta. Please show me. Ciro wayar ta yi da niyyar nuna mai ita ma, amma mai wayar ta yi ƙara ta mutu. "Oh no, battery low, wallahi na manta ban sa caji ba yau." Murmushi ya yi. "Ba komi, ma haɗu goben. Dad, me doctor ya ce kan abin da ke damun Faruk?" Ayyan ya tambaya. Murmushi da ya yi tare da riƙo ɗan nasa. "My son, kar ka damu kanka, zai samu lafiya, ya ce komai normal ne, kar ka damu kaji." Sosai Ayyan ya ji daɗin maganganun dad ɗin nashi, dan da hankalinsa ya tashi tunda ya ji doctor na kiransu. Dad kuwa banda zufa ba abin da ke karyo mai, hakan ya sa ya musu sallama ya bar hospital ɗin. Direct gun amininsa Alhaji Sani ya dira. "Ba ƙaramin sa'a ka yi ba, yanzu nake shirin fita na ji kiranka, shi yasa na tsaya jiranka don ka yi sounding urgent. Me yake chasing ɗinka?" Zama Dad yayi yana jin maganganun abokin nasa. "Lafiya ba lafiya ba, Sani." Kallonsa da sauri Alhaji Sani yana kuma nazarin aminin nasa.
Ban fahimci me kake nufi na lafiya ba lafiya ba. Ka min bayani. Girgiza kai Dad ya yi. Sani, I think ya kamata mu yi ƙoƙarin fara plan B, don ba shakka yaran nan na son failing ɗinmu. Zaro ido Alhaji Sani ya sai kuma ya yi ajiyar zuciya. Ina fata ba abin da nake tunani kake tunani ba. Kallonsa da ya cike da mamaki. Kashe Aliya mana. Tashi Dad ya tare da girgiza kai, sam ba zan iya kashe ‘yar uwata ɗaya tilo ba. Murmushi Alhaji Sani ya tare da kaɗa kai. Na nawa kuma? Kar ka manta ai ba ita kaɗai ta haifa ba. Ka kashe ɗayar, ko ka manta ne? Girgiza kai Dad ya fara, No, ban kashe ta ba. Dariya Alhaji Sani ya yo, in ba kashe ta kai ba, ya kai da ita? Girgiza kai Dad ya kuma yi. Tana raye kuma zan nemo ta. She will be the one to carry out our plan. Fine Bashir, tunda ka san inda take, amma ka san we have to act fast ko? Murmushi Dad ya wannan karan tare da amsawa. Amma sam ba zancen da ya kawo sa ba kenan, amma sai ya kasa faɗi ma aminin nasa. Amma tabbas ya san bai kashe twins ɗin Aliya ba. Za a nemo ta ko ta ƙaƙa, ya faɗa a ransa tare da murmushi. Nan suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka fice. A ƙofar shiga kamfani suka yi kicibis da Aliya. Wani irin mugun kallo Aliya ta watsa mata. Ma, ma, please ki saurare ni. Ɗaga mata hannu Aliya ta yi alamun ya ishe ta. Ba tare da ta saurare ta ba ta ƙarasa gun motar, direba ya buɗe mata ta shiga ta bar gun. Takaici da mamaki ne suka taru ma Nafisat sosai, wulaƙancin da Aliya ke mata yake damunta. Shegen girman kan tsiya, zan baki mamaki, zan koya miki lesson. Ba za ki manta da ni ba Aliya. Ta faɗa tana cizon leɓe. Shigewa cikin kamfanin ta yi direct. Zuwa ta yi ta shige ofis ɗin Aliya don haɗa takardu. Phone ɗinta ne ringing, ta yi picking. Ganin mai kiran nata is important. Hello, ta faɗa tana saurara abin da ake faɗa ɗaya side ɗin. No, kar ka damu, in dai wannan ne it has been taken care of, dan guy ɗin ma na san shi, I know he won't reveal the real reason behind the company situation. Shiru ta ƙara yi tana saurara abin da ake faɗa, can sai ta ce, "Okay, bye. Harun ba zai taɓa revealing ɗin secret ɗin nan ba, especially ya shafe ni. For now everything will go smoothly," ta faɗa tare da murmushi. Oh, I am so forgetful, bari na kira wannan mutumin. Tana fara dialing ba a jima ba aka yi picking. Hello, ka yi ƙoƙari a maida komai normal for now. A ci gaba da producing kamar da for now, ka gani, is an order. Ba tare da ta saurare shi ba ta katse wayar ta ci gaba da haɗa files ɗin tana sabgoginta. Oh my God, ta faɗa tana taɓa baki. Baby, ba za ki gane ba ne, wallahi Faruk is in a very terrible situation a yanzu. Kallonsa take tana murmushin yaƙi, amma sam abin da yake faɗa baya mata daɗi sam. Allah ya bashi lafiya, please calm down baby, ta faɗa tana murza mai hannayensa. Ganin yayi shiru na mintuna yasa ta sa hannunta ta fara ɗan shafo wuyansa da bayansa. Ganin bai nuna alamun komai ba sai ma rufe idonsa da yayi, yasa ta ɗan juyo da fuskarsa saitinta ta ɗan matsa gab da shi har suna jin numfashin juna. A hankali ta kai lips ɗinta kan nasa, kamar an tunkure shi ya buɗe idonsa, take suka haɗa ido. Ture ta yi da sauri. Oh, stop it Aisar, dama saboda shirme kika biyo ni asibiti a daren nan? Alright, ki je, sai da safe. No please Ayyan, wallahi ba haka bane, ni na damu da kai ne shi yasa kawai na zo. Sa hannu yayi dakatar da ita. It was useless and waste of time arguing with you, kawai ki je, I don't want to see you yanzu. Bai saurari abin da za ta ce ba ya fice daga motar. Sosai ranta yayi dubu, tabbas ya ɓaci don ko waiwayenta bai yi ba. Tsaki ta yi, "Fuck you," ta faɗa tare da dukan sitiyari. Ayya, you regret this, tabbas za ka yi da na sanin abin da ka min, ta faɗa tare da tada motarta. Ikon Allah ne kawai ya kai Aisar gida don irin driving ɗin da take a kan titi. Kicibis suka yi da yayarta a bakin gate ɗin, wacce da alama ita ma shigowarta harabar gidan kenan. Gida ne ƙato wanda ya sha kayan alatu sosai. Hai hai, sam bata saurari yar tata ba. Ta shiga cikin gida abinta. A falo ta tarar da Dad ɗinta da antinsu zaune. Aisar, ba za ki tsaya ba? Magana fa nake miki, muryar yayarta kenan da ke biye da ita a baya. Ke dakata, ba kiranki ‘yar uwarki take ba? Taɓe baki tai tana kallon anti. No, ba ni take kira ba, ta faɗa tare da ƙoƙarin shigewa ciki. Har ta kai ƙofar ta ƙara jin muryar daddyn nata.
Aisar, baki ganni ba ne? Are you blind? Ko sannu ba za ki iya faɗa ba? Turo baki tai tare da cewa sannu kamar wacce aka ma dole. Daidai lokacin yayarta ta shigo falon. "Nafisa, do you see that?" Antinsu ta faɗa tana nuna Aisar. Murmushi Nafisa ta yi ta nemi guri ta zauna. Aisar ko tuni ta shiga ciki abinta. Ke wai baki ma 'yar uwarki faɗa ne sam Nafisatu? Ki duba ki ga yarinyar nan, abin nata kullum gaba yake ba baya ba. Girgiza kai ta yi, "Wallahi sam Abba, ina iya ƙoƙari na kanta a koda yaushe, amma sam tana son gagara ta." Taɓe baki antin tasu ta yi, "Kai ma kamar baka san taurin kan Aisar ba wallahi. To Fatima, ya zan yi? Ni fa ta gado a wannan taurin. Shi yasa wani lokacin nake raga mata wallahi." Dariya Anti Fatima ta yi, "Haka ma zaka ce wallahi duk laifinka ne, don Ja'ima baka son laifinta sam, ba dama a mata faɗa sam ko Nafi." Murmushi Nafisa ta yi, "Anti, kun fi kusa ke da Abba. Wallahi I have a very long day at work yau, bari na je na ɗan watsa ruwa." Murmushi Abban su yayi, "Hala wannan shegiyar 'yar mai girman kan tsiyan ta baki wuya." Dariya ta yi tare da ɗaga kai, "Well, kar ki damu, ni Alhaji Sani jini na ya fi ƙarfin wulaƙanci. Ni da Alhaji muna kan aiki kan lamarin, insha Allahu zai zo ƙarshe." Murmushi ta yi tare da tashi. Har kullum mamakin abbansu take. Mutum ne very silent, amma kuma he is very cunning daga ciki. Girgiza kai ta yi. "Anyway, it's good if he continues. I will have my way soon, no problem," ta faɗa a ranta tare da shigewa. Ai Abba, komai laifinka ne, ina ga inda ka bi shawara ta ai da ta mai nuni alamun yanka. Dariya yake, "Mata ke ne yanzu ke Fatima har gani kike kin fi ni tunani? Kar fa ki manta tun kafin na aure ki muke da shirin nan ni da Bashir. So ki bar mu, komai zai yi daidai." Bata ji daɗin haka ba, amma sai ta ce amin. Sanin waye mijin nata, shi ko ƙara volume ɗin BBC News ɗinsa yayi tare da jan carbinsa. Tas abin da ta ji kenan tare da wani irin mugun zafi da ya ziyarce ta a cinya. Tashi ta yi zaune tana kallon Nafisat da ke tsaye fuska a murtuke. "What on earth was that? Me na miki malama kawai zaki zo ki mun wannan mugun makar iye? An make ki, in baki yi wasa ba kuma zan ƙara maki, kin sai mu ga abin da zaki iya yi. Gaskiya ni ban san abin da ake min a gidan nan haka kawai, duk an takura min." Ta yi tsaki. Murmushi Nafisat ta yi. "Kika dai takura kanki in ba iskanci ba. Ana miki magana kina share mutane. Abba ma yana miki magana ko kallonsa baki ba. Me kike nufi Aisar? What on earth do you want to become ne iye?" Komawa Aisar ta yi ta kwanta. "Please sis, bana son magana. Bana cikin mood ɗin nan, ki bar ni zuwa anjima ko gobe ma yi magana." "To shikenan, sai goben, dama zan baki labari ne, na ga wannan guy ɗin Harun." Ai tun da ta ce Harun Aisar ta tashi zaune. "Are you serious?" Taɓe baki Nafisa ta yi, "Sai gobe, not in the mood." Tashi ta ta fara rage kayan da ke jikinta. "Please, don Allah na daina." Murmushi ta Nafisa tana kallon Aisar. "Look sis, ki kwanta, ba wani special abu ba ne dan ba mu yi magana ba sosai ba. Amma please tell me na daina." Murmushi ta Nafisa tana kallon Aisar ɗin. "Look sis, ki kwanta, ba wani abu ba ne ba fa. Ba mu yi magana ba, ya dawo ofis ɗinmu gobe za mu haɗu, ke kullum ma za ki ji komai." Taɓe baki Aisar ta yi, "Gashi ban son zuwa gun aikin ki saboda wannan boss ɗin taku, mai sunanta ma?" Ta faɗa tana so ta tuno. "Aliya," Nafisat ta faɗa. Sosai sunan ya daki zuciyar Aisar. Kar dai a ce wannan yarinyar da ta gani da Ayyan a club. "Oh no, she can't be," ta faɗa ba tare da ta san maganar ta fito ba. "Me kika ce?" Nafisat ta tambaye ta. "Ba komai." Nan dai suka ɗan taɓa hira, kowa ya kwanta abinsa. "Aliya," ta faɗa sanda take yaye labulen ɗakin, tuni haske ya mamaye. Juyawa Aliya ta kuma ta shige bargo. "Aliya," da sauri ta buɗe idonta, "ki tashi ina kiran ki, za mu yi latti oya." Taɓe baki Aliya yau, "Please mom, sai gobe zani, I'm not feeling fine." Allah. Murmushi mom ta yi, "To Allah ya baki lafiya." Abin da ta faɗa kenan ta bar ɗakin. Inda Aliya ta ƙara baje kumatukanta ta ci gaba da hura hanci. "Ya kin tashe ta?" Granny ta tambaya tana zaune kan kujera riƙe da carbinta tana ja tana kallon news. "Wallahi a'a, wai ba ta jin daɗi." Girgiza kai Granny ta yi, "Ya ai tana ma ƙoƙari, a bar ta yau ta huta ɗin." Dariya mom ta yi tana kallon Granny.
To ai na barta, na san tunda ta ce na dage ma shigar mata zaki, shi yasa na barta ni ma abuna. Dariya suka yi su duka, inda Mom ta nufi dining don duba komai ko ya kammala. Dija, "Na'am." Da gudu ta bar abin da take jin kiran ogan nata. Tana ƙarasowa ta ga Mom riƙe da murfin food flask ɗin a hannunta. Harara ta maka mata ta yi tsaki, "Me wannan? Ina Chris? Maza ki wuce ki kira shi." Jiki na bari Dija ta bar gun, inda ta shiga kiran Chris. Yana ɗakinsa sarai yana kwance yana waƙe-waƙensa, don ko ba a ce mai ba ya san ya yi laifi yau. Har ta kai bakin ƙofar tana kiran shi, amma yana jin ta ya basar. Knocking ta yi, still bai tanka ba. Komawa ta jikin window ɗin shi suka haɗa ido, tuɓe yake ba ko riga jikinsa, hakan ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. "What was that?" Ya tambaye ta ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, "Maza ka taso, Hajiya ke neman ka, oya." Cikin Hausarsa mai tsami da bata yi ƙwarari ba yake mata magana. "Good, ai dama na san za ta kira ni don kai na yi wannan abun." Bata fahimci me yake nufi ba yasa ta juya yake ƙara tambayarsa. "Dan ni kuma Chris why?" Murmushi yayi, "Ka fi kowa sani ai, tunda na ce ka zo ɗakina da daddare ka ƙi, yanzu ka ga zan rama." Buɗe baki ta cike da mamaki. "Turƙashi, me kuke cewa ne ma? God forbid." Dariya ya sheƙe da shi. "Simple broken English ba za ka iya yi ba. Wallahi ka sha kunya, ana shewa God forbid. Ohon maka, kai ka san wannan, amma Allah ya shirye ka. Sai ni na rasa da wa zan yi iskanci sai kai. Tab, ka ma cuce ni," Yasin ta faɗa tana kama kanta. Haka kashe. Dija, Mom ta sake ƙwala mata kira har sai da ta tsorata. "Ka ji ko?" Tana kaiwa nan ta bar shi gun da gudu, shi ma ya ɗau riga ya bi bayanta. Sai ka ce masu rige-rige haka suka yi. Tab! Yanzu wannan nishin da kuke fa, kuma kun je kun kama hira, ina ta jira. Oya, where is your shirt? Da sauri ya zura rigar yana zazzaro ido. Tura mai food flask ɗin ta yi gabansa. "Oya, explain this." Madam, it's not my fault o, it's this girl fault." Ya yi pointing ɗin Dija da ke tsaye gefe. Mom kallon su ta yi su biyun. "Wallahi ƙarya ta musu tare da masu alamar su yi shiru. Sai da na faɗa muku ni ban ga amfanin wannan ƙaton a gidan nan ba, amma kun dage sai ka ce dole. Ki samo mace kun ƙi." Granny ta faɗa tare da yin dariya. Chris sosai yake jin haushin yadda tsohuwar ba ta rasa opportunity na ƙoƙarin raba shi da aikinsa. "How many times have you warned you about making such mistake?" "I'm sorry ma, it won't happen again." Sosai ya ji zafi da plans ɗinsa ya ɓaci, don in ya yi musu tsohuwa za ta samu chance a lissafinsa. "Kar a kuma soya min bread da ƙwai a matsayin abin kari, take note." "Alright ma," ya faɗa. "You can go," ta faɗa suka wuce. Banda gwalo ba abin da Dija ke mishi. Abin ba ƙaramin ci mai rai yayi ba. Bai kula ta ba, ɗakinsa ya koma. Dare ya rufe Dija sai ta ji duka bata ji daɗi ba. Kwance yake yana kwasar bacci, yana juyi kan bed ɗinsa, mommotsa baki har wani matsa ƙafa yake. Ringing ɗin wayar shi ne ya ɗan farkar da shi saboda vibration ɗin da wayar take a kan bedside. Buɗe fuska yayi yana yamutsa fuska, ya ƙara danna kai cikin filo ɗin, sai dai banda juyi ba abin da yake, dan ya kasa komawa mafarkin. Ya ɗau lokaci mai tsawo a haka, can dai ya tashi ya jawo wayar shi ganin 9 a.m. yayi. Wayyo na shiga uku, wayar shi ce ta hau ringing, ganin Nafisa ce yasa ya ɗan yi murmushi. "Hello baby." "Don't baby me, kayi maza ka taho, ka yi latti already. What on earth are you even doing haka?" Murmushi ya tare da ɗago wayar ya kalla screen ɗin yayi nodding kai. "Ni mafarki nake wallahi, mafarkin princess ɗina, like seriously, oya kayi maza kamun CEO ta ƙaraso, be quick please." Ya ajiye, maimakon ya fara shiri sai ya fara murmushi yana tuna yadda ya haɗu da Asiya a mafarkinsa, wanda ya ji daɗin mafarkin sosai. "Insha Allah I will make it come true baby," ya faɗa tare da shiga gallery. Wani pic ɗinta ya yi viewing wanda ya ɗauke ta da uniform ba tare da ta sani ba. "Asiya, ke tawa ce ni kaɗai." Hugging wayar yayi tare da lumshe idanunsa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin yadda za ta kaya. Kuna dai ji yadda ake ta fafatawa.